أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. والقائل: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفار كثير. والقائل فيما رواه الترمذي: سبق المفردون. قيل: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. والقائل فيما رواه الترمذي أيضا عن أبي الدرداء: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mun gode Allah ƙwarai da gaske da ya sake nuna mana wannan rana mai albarka ta Juma'a. A Hausa suna ce mata haji babbar rana. Hakika bikin mako-mako wanda musulunci ya samu mana don mu sadu mu sake jaddada godiya wa Allah, ya mana muwafaka cewa mun yi kwana 7 muna sallah. Da aka yau sallah azhar da yake kasan bayan Isra'i da Miraji a ranar 27 ga watan Rajab, annabta tana da shekara 2 da wata 4 daidai. Washe gari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Isra'i, sallar da aka fara yi a salloli biyar azhar ce, ba asubahi bace, azhar ce. Hadisin yana nan cikin Muwatta Malik, ya rawaito da isnadi a kitabu Wuqutus Sala, hadisin Urwatu ibn Zubairi da wajen Bashir ibn Sa'id, Bashir ibn Sa'ad, wato Abu Mas'ud al-Ansari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu Allah ya turo masa wayewan garin Isra'i ya zo ya ajiye masa lokutan sallah. Nan yana yi wa Sayyidina Urwa, Sayyidina Urwa na yi wa Umar dan Abdul Aziz wa'azi kan yana gwamnan Madina a lokacin, yana tunatar da shi kan tsaye da sallah akan lokaci, muhimmancinsa. Ya ce Jibrilu alaihi salam a wayewan garin Isra'i shi Allah ya turo musamman, wanda jiya da dare da shi aka yi tafiyar, aka kuma dawo daren bai kare, lailan ne min al-masjid al-haram, ba duka dare ba, yanki na dare. Ya sake dawowa da azhar dan ya nuna annabi ga lokacin muktari na azhar.
Ya zo aka yi sallan tare da Jibrilu alaihi salam. Da la'asar ta zo, ya zo muktarin la'asar. Magariba ya zo daidai rana ta faɗi. Isha'i ya zo farkon ɓacewan shafa'i. Asubahi, alfijir na ketowa sai ga Jibrilu ya zo. Ya tsai da farkon lokaci kenan na salloli, haka ne? Da azahar ɗin gobe ta zo washe gari, ita ce azahar ta biyu a musulunci ko? Haka ne ko ba haka ba ne, 'yan uwa? Bai zo lokacin da ya zo jiya ba, sai ya zo ƙarshen lokacin muktari, kusan farkon la'asar. Ya kuma tafi bayan sallah shi Jibrilu, don ya nuna abin da ya kawo shi kenan. Wannan karan ba ya zo da ayoyi ba ne, a sallan ne zo ya ayyana lokaci. Da la'asar ta zo, sai zo can sai da inuwa ta kai sau biyu, can rana ta yi ja, ta fara ja, sannan zo aka yi la'asar. Magariba da yake lokacin ta gajere ne, da rana ta faɗi lokaci yayi, ya zo aka yi magariba cikin dai lokaci kafin shafaƙi ya buya. Isha'i sai da dare ya ja, Jibrilu ya zo. Asubahin gobe sai da gari ya fara wayewa, jama'a sun fara gane juna, sannan Jibrilu ya zo aka yi asubahi, tunda zama ake ana jiran sai zo, shi zai ayyana lokaci. Sannan ya ce, ma baina hazaini waqtun, tsakanin lokacin da na nuna jiya da wanda na nuna yau shine iya lokacin muktari na salloli biyar. To idan muka yi sati muna bin wannan umarni, muna ganin waɗansu na ta yawo, Allah bai ba su ikon bi ba. Me ya kamata mu yi banda godiya? To sai aka ce azahar ɗin yau ba za a yi ta a masallacin anguwa ba, a masallacin ƙofar gida ba, a'a, a zo nan a yi bikin cewa an yi sati ana yi wa Allah biyayya. Ai kaga ya ce ai sujjada ɗaya fa ta ja duk musibar da ake ciki. Sujjada ɗaya ba biyu ba, ɗaya aka nemi wani bawa ya yi ɗaya, ba sallah bace ba. A fahimci sujjada ne ɗaya, ba sallah ba. Kife kai sujjada ya ƙi, har yau ba a fita fitina ba. Shine Iblis, haka ne? Usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da mumini yayi sallah yayi sujjada, shedan sai ya juya ya fashe da kuka. Sai ce ka gani, an umarce ni sujjada ban yi ba, na tabbata dan wuta. Ga dan adam an umarce shi sujjada yayi, shi kuma ya zama dan aljanna. Ba abin da ke kona shi kamar ya ga ka tsaye da sallah. Yan uwa, wannan yana da muhimmanci matuƙa, shi yasa ya cancanci a zo a yi bikinsa. Kullum da haka muka fito, muka yi wanka, muka shirya, muka zo juma'a da wannan murnan cewa Allah ya mana muwafaka. La in shakartum, alama in Allah so za mu sake wani makon ma muna sallah, har zuwa makon da zai zama shine makon mu na ƙarshe a duniya, har zuwa awa 24 na ƙarshe, har zuwa awan ƙarshe, har zuwa mintin ƙarshe, har zuwa Allah ya daure. Sai zama ka rayu cikin ibada da jiran lokaci ya zo ka sake wata ibadar, Allah ya karɓe ka cikin mai niyyar cewa kana da ka rayu har abada ma da kai har abada kana ibada. Wannan yana da muhimmanci matuƙa, jama'a musulmi. Wannan da muka gode wa Allah kan wannan, wanda shine ginshiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a tsaida bawa, ba zai motsa daga inda yake tsaye ba, abin da za a fara bincikawa shine sallolinsa sun tafi daidai. In an samu akwai ɗan karaya da tawaya da wani waje bai cika ba, sai a laluba nafilfilinsa. A amfanin nafila kenan, yan uwa. In mutum ya sallah, kare kaɗa riga ya tashi ya tsaya ya nafila. In wani uzuri ya ɗaga shi, in ya je gida ya mai da nafilar da ya kamata ya a masallaci. Dan ciki za a bincika, in nafilar ta ke sai a ɗaura karaya mu farilla. To in nafila ita ma an yi ta da sauri ba ta yi ba fa. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu yana mana faɗa cikin wasiyoyinsa zuwa ga 'yan uwa muridai da sauran fakirai muridan ɗariƙa duk inda suke. Yana cewa duk lokacin da mutum ya tsaya sallah ya nitsu matuƙa, ya tabbatar ya biya Fatiha nan da kyau, ta cika, wani aya bai faɗi ba garin gaggawa, ya tabbatar ya cika ruku'u, ya tabbatar ya cika sujjada, ya tabbatar ya ɗago ya zauna ya nitsu. Ya ce saboda a hadisin nan muttafaqun alaihi wanda Bukhari da Muslim suka rawaita, na mutumin da ya zo masallaci, mai tsira da aminci alaihi salatu wasallam yana zaune. A ka'idan sahabbai, in mutum ya shigo masallaci alaihi salatu wasallam na zaune, zai fara nafila tahiyatul masjid, yana gama sai ya zo gaba annabi ya tsuguna ya gaisuwa.
Wannan bawan Allah bayan ya yi nafila raka'a biyu zai tsuguna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa tun yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gama da sauri ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ba kai sallah ba, je ka sake." Ya je ya sake. Ya dawo irin kaman ya gyara ne, Annabi ya ce, "Ba ta yi ba, je ka sake." Ya sake ta uku, ya ce, "Wallazi ba'asaka bil haqq la utiqu ghayraha. Na rantse da wanda ya kuka da gaskiya, wallahi ban iya wata sallah ba sai wannan." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To, iza ataita ila salati fakabbir wa qra ma tayassara min alquran, summa rka' hatta tatma'inna raki'an, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa rfa' hatta tatma'in, summa rka' hatta tatma'inna raki'an, summa rfa' hatta tastawiya qa'iman, ba'da ruku'i kenan, hatta tastawiya qa'iman, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa jlis hatta tatma'inna jalisan, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa jlis, hakaza taf'alu fi salatika kulliha." Sallallahu alaihi wasallam. In ka zo sallah, Annabi ke biya mana, ka kabbara sallah, ka nitsu, ka biya karatun sallah abin da ya saka. Wannan hadisi da shi Imam Abu Hanifa ke hujja cewa wanda bai biya Fatiha a sallah ba tabbas bai kyauta ba, amma sallarsa ta yi. Aka ce, "Ya Imam, me yasa?" Yace, "Ku dakata, mutum ne sallar su uku Annabi ke bata yi ba. Yazo zai biya masa yadda ake sallah, yace in ka kabbara sai ka karanta abin da ya sawwaka, bai faɗi Fatiha ba. A wannan dai hadisi. Wato ra'ayi ne marjuhi, ra'ayi ne da aka rinjaya. Ra'ayin wanda ya sallah ba Fatiha bai da sallah shine rinjayen ra'ayi. Dan shine ra'ayin Malikiya, shine na Shafi'iya, shine na Hanabila, shine sauran malaman mazhabi. Amma shi Abu Hanifa akan nan ya tsaya. Yace tabbas bai kyauta ba. To akramakallah, ya za ka yi da la salata liman lam yaqra bi suratul Fatiha? Yake ai ana nufin la salata kamilatan. Ya za ka yi da wanda ya sallah ba Fatiha bai da sallah? Ce a bata cika ba ake nufi. Wannan yana da 10,000, wannan yana da miliyan 10, sai ka ce mai 10,000 matsiyaci, baka da komai. Ƙarya kai? A ƙarya ne? A kamsa mana, ƙarya ne? Dangane da miliyan 10 ba ƙarya kamar cin fiska ne? Ba sunansa aka faɗi ba da aka ce ma matsiyaci? Amma an caji shi ba kuɗi a jikinsa. Shi ma in ya gamu da mai naira 10 sai a ce mai naira 10 matsiyacin banza, ana yan 10,000 kuma kai baka da kuma. Haka ne? Da haka abin nisba ake duba. Bin nisbati li wanda yayi da Fatiha, wannan bai da sallah, bata cika ba. Wannan ra'ayi ne na fiqh, ba shi muke magana ba, mun dai faɗa saboda magana ta zo kan magana. Ana gani ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya wannan bawan Allah cewa in ya kabbara sallah ya biya abin da ya sawwaka na Alqur'ani, ya yi ruku'u, ya nutsu a ruku'u, ya gama biya addu'o'in ruku'u, in ya dago da ruku'u hatta tastawiya qa'iman, sai ya miƙe gam kamar yadda ya tsaya a karatun Fatiha, ba yana ɗagowa ya koma ba, sai ya miƙe gam, sannan ya sujjada, ya nutsu a sujjada, sannan ya ɗago. Haka ne, haka za ka yi a sallar. Ana ji yan uwana? To wannan ya ce in ba haka mutum yana iya zuwa lahira shekara 40 yana sallah ya samu bai da ko ɗaya, saboda wataƙila sujjada ta tawaya, ruku'u ya tawaya. Wannan yana da muhimmanci yan uwa. Sannan wannan wajen ibada, sallah ita ce muhimmi. A rukuni a musulunci bayan tauhidi, sallah. Tauhidi kadai in ka kasa sanawatun risala shekara 23 nan, tauhidi ya ɗauki shekara 12. Tauhidi ya ɗauki shekara 12 da wata 4 ba wajibi a musulunci sai kalmar shahada. Saura shekara nawa a shekara 23? An ɗauki shekara 12 da wata 4, saura nawa? Ku ce mun 11 da wata 8 mana. Da wata nawa? 8. Ba wata 12 ne shekara ba? To, ragowan arkan ɗin guda huɗu sai suka raba shekara 11 da wata nawa? 8. Me yake nuna mana? Muhimmancin kalmar shahada. Shi yasa Imam Malik a Muwaɗɗa Ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi yana cewa afdalu cewa khairud du'ai alhamdulillah, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abun da na faɗa, dan Allah ƴan uwa, wa ya san iyaka abin da annabi ya faɗa na ɓoye da na bayyane? Ka ji ba, duk inda ka ji wani ismul azam, ka ji wani karatu mai tsada, allamani, kar ka manta Isra'i da Miraji, allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. Duk wannan muhimman abin da annabi ya faɗa na ɓoye da muka sani da na bayyane, ya ce babu kaman kalmar shahada, la ilaha illallah. A duba girman maganar nan, wa ya san iya abin da annabi ya faɗa na ɓoye da na bayyane tsakaninsa da Allah a ganawa? Amma ce duka ba shi kaɗai ba, da duk annabawan da suka gabace shi, shi kaɗai ma ishe mu, ko bai isa ba? To da dukkan annabawan gabace ba abin da suka faɗi kamar kalmar shahada. Shi yasa ta samu wannan tsawon lokaci dan a yi ta jaddada ta dai ta zauna a zuciya. Sannan sallah ya biyo, zakka cikin shekara ta biyu ta hijira da tare da azumi aka wajabta su. Ranar da aka yi yaƙin Badar, ranan ana cikin watan azumi, shine azumin farko a musulunci, yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Na sha faɗa wa ƴan uwa cewa in ka ji Qur'ani ya ce yawmal furqani yawmal taqal jam'an, to ranar Badar ke. In ka ji ya ce yawmal taqal jam'an bai faɗi yawmal furqani ba, ranar Uhud ke. In ka ji ya ce wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, Badar kenan. Amma in ka ji ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillahi, to Uhud kenan. To azumi ya biyo baya. Aikin hajji malamai suna cewa an wajabta tun shekara ta 5 ko ta 6, amma ba a samu daman zuwa yi ba sai shekara ta 9 aka tura Abubakar bayan an ci Makka da yaƙi shekara ta 8. Shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je hajji na bankwana, saboda uzurin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai so ya shigo Makka suna dawafi tsirara yana kallon su. Lokacin suna cewa ahlul humsi, mutanen da suke Quraysha ƴan Makka suna musu kira su ahlul humsi ne, su humsi ne, wai waɗanda su kaɗai suke da ‘yancin ɗawafi da suturan jikinsu, ko da sun saɓi Allah da suturan. Amma duk baƙon da baya cikin ahlul humsi ɗin nan, to in ya zo ɗawafi sai dai ya tuɓe riga tsirara ko ya ari rigan wani cikin ahlul humsi ɗin, ana ganewa, ya saka ya ɗawafi. In bai samu ba ko sai da ya tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so ganin haka ba, shi yasa ya turo Abubakar radiyallahu anhu hajji a maimakon sa, ya turo Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karanta suratul Tauba da alƙawura daga yau wa Allah ya dufa bil baiti uryanun, duk wanda yake da tsiraici kare ƙara dawafi daga yau a ɗakin nan. Allah yadkhula makkata mushrikun wa Allah ya dufa bil baiti uryanun. Daga bana ayye kuwa a sanar, kaga an tsarkake wuri inda annabi ya dace ya zo kenan, shekara ta 10. To wannan idan ka duba duka ƴan uwa a tarihin musulunci, zaka ga zaman Makka har aka zo Madina, gwamnati da musulunci ya kafu ne a Madina. Duk tsare-tsare na gwamnati, na tattalin arziki, na siyasa, na mu'amala da ƙasar waje, musamman mu'amala tsakanin gwamnati da gwamnati. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara mu'amala da ƙasar waje tun musulunci bai wuce shekara 5 ba. Tun da ya rubuta takarda wa sarkin Najashi, ga mutane na sun musulunta an musguna musu, na turo su samu kariya a garinka, yana nufin hulɗa da ƙasar waje. Ba fa kama gwamnati ba, a matsayinsa na annabi alaihi salatu wassalam. Bayan Madina kuma tsakanin gwamnati ne da gwamnatin waje, ba tsakanin annabi da al'ummarsa da ƙasar waje ba, gwamnatin musulunci da ƙasar waje. A fahimci wannan? Lokacin har an yi stamp, in an rubuta wasiƙan ma sai an sa stamp an liƙa an tura. To duk ka dubi wannan a zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, abin da ya koyi mana darussa masu tsada, wanda kowane sakansa ɗaya a ciki tsadansa ya kai ga Allah bai ɓoye wa al'umma kowane sakan ɗaya da annabi ba.
Yan uwa, ya kai ga inda ya tafi ma ba a gan shi ba. Abu Hurairah zai ce ya ce kar mu bar nan, mu jira shi. Ya tafi ya kai lokaci kaza, da muka gaji da jira na gani ba zan iya ba, na tashi na bi. Ko Abu Zarr ya ce ya shata mun wuri, ya ce kar in fita a nan, in jira shi. Ya tafi, na ji ƙaraji, na razana, na tuna ya ce kar in motsa. Ya dawo ya ce aljanu ne suka zo suka karɓi tauhidi a wurina, suka musulunta, suka bi Alkur'ani. Haka ne? Kai ka taɓa ganin a inda ma mutum bai gan shi ba aljan zai je riwaya? Wai dan ya zama ba abin da ya ɓace ba. A gane inda aka ce Abu Hurairah, Abu Zarin kar ka motsa, an shata ma kar ka fita na. Haka ne? Aljanu ba su yi riwaya a lokacin dan kar a bar sakan ɗaya na annabi ba riwaya. Sannan bayan haka, a irin wannan ɗin duka in ka dubi rayuwa a zamansa na Madina alaihi salatu wassalam, lokacin ba an yi gwamnatin musulunci ɗin, ga gwamnati, ga komai da tsari, ba abin duniya, ba kuɗi a lokacin, haka aka zauna. Amma dole ka yadda da ni, duk duniya babu ba tsari wanda ya fi ɗaukaka a duniya kamar wannan. Ko an samu akwai ne? Yadda ka san Allah kai tsaye ke gudanar da al'umma ba dan annabinsa na nan, komi a ji a bakinsa, akwai kuskure? Amma ba abin duniya. In za a je yaƙin, haka annabi zai ce kowa ya kawo gudunmawa. Usmanu ya kawo tsakanin raƙuma da dawakai har guda 1000, ya kawo kuɗi wajen 10,000 ya zazzage. Annabi na shafa kuɗin nan na cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau, Allahumma marda an Usmana fa inni anhu radi. Allah ka yadda da Usman, ni kan na yadda da shi, inda wuri na ne ya riga ya tsira. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cuce shi ba. Wani ya kawo cikin sha'ir, mudun hannu ya kawo. Idan irin Usmanu su Abdurrahman Afi sun kawo da yawa, munafikai su ce kun ga yan riya ko kaga ɗan riya, jibo yawan abin da ya kawo. Idan miskinan muhajirai sun kawo cikin tafin hannu ko dabino, suka ce ga nasu, ga ce me Allah zai da cikin tafin hannunsa? Ashe an fusata Allah. Sai ga ta allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Lan tanu ara har abada. Allah ya fishi da su, ya ce suna zunɗe mabayinsa muminai miskina wanda dan abin da suka samu suke kawowa, suna musu izgila. Allah ya ce ba su za su rama ba, Allah da kansa zai musu izgilanci, kuma za su sha azaba mai raɗi. A ya rasu Allah, ka hutar da kanka, kai ne kullun nema al'umma gafara, to waɗannan dai ka hutar da kanka, dan da zaka nema musu gafara sosai ma Allah ba zai musu gafara. Ashe har lokacin ba annabi na nema musu gafara, ba za a hana shi nema musu gafara in ba yana cikin yi ba. A'a, sai ma asiri ya tono, ashe kullum sai an nema musu gafara sau 70. In ba haka me na faɗin 70 ɗin? Da za ka nema musu gafara 70, Allah ba zai musu gafara. Annabi ya ce wallahi da na san in na ƙara kan 70 Allah zai musu gafara, da na ƙara. Ashe ana yin 70 ɗin kenan. Yanzu ɗori ne ake ta da sallallahu alaihi wasallam. Ana ji yan uwa, annabi ya koyar da mu a lokacin ko irin albashin zamanin Abubakar da Umar nan babu shi, allowance da ake ba su habbai ba kuɗi. A wancan lokaci farkon zaman Madina, har idan mutum ya mutu da bashi ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai masa sallah ba sai an samu wanda ya biya bashi, sai an samu bashi an biya, saboda nauyin bashi in an mutu. Sai ya ce sallu ala sahibikum. Amma kafin ya bar duniya da aka fara samun buɗi, sai ya ba da yekuwa ya ce man mata wa taraka malan fali ahlihi wa liwarasatihi, wa man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alai. Wanda duk ya mutu ya bar dukiya, jama'a ku kai wa magadansa da danginsa. Wanda ya mutu ya bar bashi, a zo wurina, ni zan biya. Kaga gwamnati abin da ta yi mutane a lokacin, za ta biya musu bashi in sun mutu suna da shi. Haka ne? Duk wannan koyarwa ne irin na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya mutu da bashi ai ya nuna babu daman biya ne. Shi yasa ma Sabit dan Kaisu dan Shammas da ya shahada a Yamama, sai ya ga sai wani ya yi mafarkin cikin musulmi. Sabitu ya ce masa, wane, ka ga bacci kake yi go? To zan baka sako, saura ka farka ka ce mafarki ne. Ko mafarkin ne ba, amma yana jamar kunne wa saura ya farka ya ce mafarki ne kawai.
Ɗazu da aka kashe ni da rana, da Allah ka ji wata magana, an taɓa ɗazu da aka kashe ni da rana? A sai ɗazu aka kashe shi da rana. Ɗazu da aka kashe ni da rana, wani ya zo wucewa ta gawa na, bai san ni ɗan uwansa musulmi ba ne, sai ya juya ni, ya birkita ni, ya cire mun sulke, ya cire mun kwalkwali na ta kai, irin hulan nan ta ƙarfe da suke ɗaura rawani a kai in za a je yaƙi. Ya cire mun abubuwa, ya je ya ɓoye a wuri kaza, rufe da wani abu iri kaza. Da Allah in ka tashi da safe ka je daidai wurin, wuri kaza ne, ka ɗauko kayan. Jama'a, muna cewa annabi na ba da sako bayan ya bar duniya. Wannan sahabin annabi ne, ba annabi Muhammadu ba ne. Mun ce annabi ya ba shi da ɗariƙa bayan ya rasu, ya zama alƙiyama. Yanzu wannan don Allah gashi a littafin duka hadisai, duk tarihi sun rawaito. Ya ce masa, idan ka tashi da safe, ya ce sannan don Allah ka gaya wa Khalid ɗan Walid, Allah ya ƙara masa yarda, ka ce masa ya gaya Abubakar in ya je Madina, kan na zo bar garin Madina na ci bashin wane fan kaza, wane ma fan kaza, wane fan kaza, Allah ya ɗiba a baitul mali a biya mu. Dan me? Saboda a lokacin haƙƙin kowane musulmi ya mutu da bashi, baitul mali za ta biya. Haka annabi ya rasu bari. Shi ne farkon hukunci da Abubakar ya yi ma bayan ya hau mulki. Abubakar ya kira waɗannan masu bin bashi, bai ce wai da gaske Sabitu na bin ku? A'a, kawai ce ga saƙon Sabitu, ya ce a baku daga lahira. Ga bashin ku, ya ce a baku. Ya ƙirga ya miƙa musu. Ba wani baƙon abu ne, ba sahabin da ya jirkice wai daga lahira. A wayayyun musulmi ne. Da haka yau duk wanda kaga ya rikice da wani sako daga wanda ya mutu, ba ƙauyen musulmi ne. Ba za a ce ba musulmi, amma ba ƙauye ne. Da ya yi irin wannan wayewar, sahabban ba wanda ya rikice wanda daga lahira, sako daga lahira. A no, ba wani abu. Allah lahira shine na duniya. In Allah ɗaya ne, me a ciki? Ana ji, yan uwa? So haka aka zai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin tarbiyyar da ya mana, yan uwa, saita mana. Da Allah ka yi haƙuri, malamin magana da kai muke magana ne. Ana ji, yan uwa? Yana daga cikin, ana ji, yan uwa, saiti da annabi ya mana, saita ma'auni. Wallahi ba a taɓa kada al'umma ba sai a ma'auni. Wallahi ba a ci mu yaƙi da makami ba, ba a ci mu yaƙi da wani abu ba, canja mana ma'auni. Me ma'auni? Me mai muhimmanci, sai kuma me, sai kuma me? Dan ba a cin ka yaƙi sai ka yadda ci. Amma ka da kai ba cin yaƙi ba ne. Da ran da ka gamsu an cika, ko a tsaye kake, wanda ka gamsu ya cika na kwance, to ka ci. Me ya canja ma'aunai? Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabban da yawa tarbiyya, su ma'auni a wurinsu zaka ji sun ce ayoyi nawa ya haddace na alƙur'ani, sura nawa ya haddace. Ya naɗa kwamandan yaƙi, ya ce a dawo. Kwamandan hankali, ya Rasulullahi, gulma na aka kawo kenan. A'a, ka naɗa ni, ka sallame ni, ka kuma ce in dawo, ka canja ni, ka ba wa Zaidu. Ya Rasulullahi, wataƙila wani ya kawo gulma na, mutumin ya damu. Da ba naɗa shi da ba zai damu ba. Amma dai da suka aka kawo, ya Rasulullahi. Annabi ya ce sam, ba haka ba ne. Alqur'anu muqaddamun. Haka ya ce. Alqur'anu muqaddamun wa Zaidun aktsaru minka akzan lil Qur'an. Da Allah, wannan ba a yi setting ma'auni ba, criterion ba a yi setting ma'auni ba. Zaidu ya fi ka riko da Qur'ani. Da haka aka karɓi tuta aka miƙa Zaidu, kai kuma ka bi. Ya bi. Zaidu dan Sabit, wanda shi rubuta mana Qur'anin farko. ‘Yan uwa, haka suka fara in za a tura mutum zuwa wani gari. Abdullahi dan Mas'ud, randa Umaru zai tura shi Kufa, bayan ya naɗa gwamna, ce dan Mas'ud zai zo don ya biya muku Qur'ani, malamin ku na Qur'ani. Ya ce ina son sa, ina son zama da shi, amma yau na zaɓe ku akan kaina. Shi yasa dukkan ƙurra'u na Kufa, malaman kirawi guda bakwai ɗin nan, zaka ga salsalar su tana haɗiya da Abdullahi dan Mas'ud. Ana ji? Ya tura shi cewa ya je, har yana cewa gwamnan Kufa, ya ce idan ka je, tajidu aqwaman lahum fi masajidihim dawiyyun bil qur'ani ka dawiyyin nahl, fada'hum wa ma hum alai wa la tashghalhum bi haddathana haddathana. Wallahi yake shi. Wannan ibarar Umar ce. Zaka je ka samu yan Kufan nan waɗansu mutane da Allah ya cika su da shauƙin Alƙur'ani. Masallatayensu ƙaraji kake ji na tilawa kaman kukan ƙudan zuma.
Yace bar su da abin da suke kai, tilawar ta zauna, kar ka shagaltar da su da haddasana haddasana. Ba Umar na nufi a daina hadisi ba ne, a'a, kar Qur'anin da ya samu wurin zama, hadisi ya biyo baya. Misali nan ba wai kan falalan Qur'ani kadai ba, ina so in ce yadda ake setting ma'aunai, ma'ayir, wato criteria. Ana ganewa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna mana abin duniya wata tsiya bace har ya rayu, har ya ga gwamnatin ta firgita kowa, har babbar daular da tafi ƙarfi a duniya lokacin ita ce daular Rome, a firgita take. Dalilin yaƙin Tabuka fa ba haka kawai Annabi ya kimtsa ya tafi yaki ba, a'a, labari ya cewa sarkin Tabuka yana shiri. Kaga magana intelligence kenan, ana ganewa? Annabi mai magana da Allah ne ba, ba Qur'ani ya zo ya gaya masa cewa sarkin Tabuka na ma shiri, a'a, labari ya zo masa don shi malamin waɗanda ba su, malamin ƴan adam ne waɗanda ba su isa su yi magana da Allah ba. Da haka zai goya musu yadda su nemi labarai ta hanya ta ɗabi'a, ba ta wahayi ba, don su bai isa Allah ya musu wahayi. Ana gane wannan? Malamin ƴan siyasa ne yadda yake malamin aramomi, malamin malaman hadisi ne da yake na malamin fiqh, malamin masu siyasar duniya ne da yake masu siyasar cikin ƙasa. Da haka da labari ya zo, alaihi salatu wassalam yana da tsari dama. Idan labari ya riske shi ana so a kawo hari, ba zai jira lokacin ba, tashi zai ya je ya dire musu a garin kafin ma su zo. Da haka in suka waye gari suka ji shi a garin, kaga maganar su shirya su je ba su ba, ya ma isu ko ba za a yi yaƙin ba, za su iya ne suka su. Shi za ke cewa ran da ya je Khaibara ya ce Allahu akbar, haribar Khaibar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Yace Khaibar ta ruguje, ya ce mu in mun sauka a farfajiyar mutane, to ran nan fa asubahin waɗanda aka yi gargaɗi ba su karɓa ba ta yi muni. ‘Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan tsari sai ya zama
La ilaha illallah.
Wannan ga alhamdulillah, ga Maulana shi ya fito.
محمد رسول الله.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya ja mana kwanan Maulana shi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara mana albarkacinsa, Allah ya ba mu yardansa, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu yardansa da yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ya buɗe. Ana ji? Makaranta ya buɗe. Makarantar nan yadda yake koya makaranta Qur'ani da malaman sunna hadisi da malaman fiqh da malaman usul da kowane nau'in malami na luga Arabiya da komai, tunda Qur'ani tun a Makka in ya sauka, in kafiran Makka suka ji bakuwar kalma sukan tambaya. Misali suna ana cewa, malamai suna cewa lokacin da wa makaru makaran kubbaran ta sauka, kalman kubbar ba ta cikin lahajan Quraish, ba su santa ba. Sai suka yi yaya? Sai suka yi yaya? Sai suka je suka yi sallama da wanda ya fi tsufa a garin Makka lokacin. Yana fitowa, kafin ya zauna ya tsufa, ya tsufa, sai ya daddafa ce kubbar kubbar da fita ai da tiya ya shiga gida kawai shi kenan, ba amsa ta sa cewa kubbar da ya ce ya ba su amsa da suke nema. To haka irin wannan da yawa. Abdullahi Abbas yana cewa lokacin da Alkur'ani yake cewa a cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa yurkiluhumul jannata arrafaha lahum, sai ya ce muna ta mamakin me yake nufi da arrafaha lahum. Sai muka je muka sai muka tashi muka ce bari mu shiga badiya wajen Larabawan kawai za mu samu fasara. Muka je wata shema, muna sauka, muna zaune za a kawo mana ruwa da abinci. Sai ga wata yarinya ta fito ta ce mamanta, "Mama, yau ne fa za a kai amaryan gidan wane, innahum sayu'arrifuna hallaila, yau ne fa za a kai ta, ma'ana sayuzayyinuna hallaila."
A ce wa yudkhiluhumul jannata zayyanaha lahum, ta'arrafaha lahum. Misali, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ce mai faɗi, malaman lugan Arabiya, malaman nahawu, malaman komai ma, har siyasa, har zamantakewa, har me ma'auni. Ma'aunin shine muhimmi. Me yafi muhimmanci a al'umma, me yake bin sa muhimmanci, sai kuma mene. To canja mana ma'auni, jama'a musulmi, wannan shine ya cuce mu a halin da muke ciki yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, kafin ya bar duniya, daular da ya kafa ta fi kowace daula ƙarfi, wato ta hanyar razana dukkan, tunda ya ce nusirtu birru'bi masirata shaharin, to ba daular da ba ta tsorace da ita. Daular Byzantine ta Rome, kaga dai bata iya jurewa ba, sai da ta shirya ta zo ta yaƙi musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin fitansa Tabuka kenan. Kuma da ya je Tabuka ba yaƙin ba, sarkin yana je tambaya, wai aikowa yayi kaman bariya da ya aiko su Usama da su wane ne, da ya aiko su Zaid dan Harisa da Jafaru da waye, aka ce a wannan karan fa da kansa ya zo. Da kansa ya zo, sai ya ce kai, ba zai kara da shi ba. Aka ce me yasa? Ce wallahi annabi ne, wallahi na kara da shi zai rubuta. Da aka annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarya yake, ya dai san ni annabi ne, amma bai imani ni annabi ba. Inda imani ai da ya musulunta. A kaga bambanci, akwai bambanci tsakanin sani da imani. Allah na faɗin Yahuda, falamma ja'ahum ma arafu, kaga arafu amma kuma kafaru. Sun san maganar amma ba su imani. Ka san gaskiya ne kuma ka ƙi imani. Tana yiwa baka kuma sanin ba amma ka yi imani. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suka yi musanya, suka ƙi yadda bayan zuciyarsu yayi yaƙini wallahi gaskiya ne. Kaga yaƙini mara amfani kenan, saboda jahadu biha. To wannan yan uwa, manzo sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana abin duniya ba bakin komai yake ba. Kaga da ya zo rasuwa, sai bayan ya bar duniya wani Bayahude a Madina ya ɗauko silken manzon Allah sallallahu alaihi kawo, ya ce gashi jingina ya bani, ya karɓi rancen hatsina sha'ir mudu kaza kafin ya rasu. To ganin ya rasu na dawo muku da silken, sai a biya ni hatsina. Haka aka ƙirga muddan hatsin aka biya, aka karɓi silken. Dan Allah akwai darasin da ya kai wannan girma? Ina jin darasin ƙarshe sai bayan ya rasu ma aka yi darasin kowa ya gani, tunda ai ba ma wanda ya san karɓa sai da ya rasu alaihi salatu wassalam. Ya nuna mana ma'auni. To a taƙaice abin da yake da muhimmanci wanda ya sami al'umma jama'a musulmi yanzu, sai ma'aunan suka canja. Duk inda ka samu al'umma, in muna complain cewa an bar mu a baya, ba fa muna nufin wai an bar mu a baya a yawan mahaddata Qur'ani ba ne. Ba fa muna nufin an bar mu a baya a yawan mahaddata hadisin manzon Allah ba ne. Ba fa muna cewa wai an bar mu a baya mu musulmi a yawan masu tsoron Allah ba ne. Ba fa muna kukan an bar mu a baya a matsayin masu yawan bin umarnin Allah da kaucewa fushinsa ba ne. An bar mu a baya a abin duniya. Tun daga naka cuce mu. Misali, ko a ƙasashe ba Najeriya ba, ƙasashen Larabawa, in ka ji suna hira magana suke cewa in ka auna tattalin arzikin ƙasashen Turawa, za su ce kowace ƙasa ɗaya na ƙarfin tattalin arzikinta ya ninka na Jaziratul Arab gaba ɗaya. Misali, annatijul ƙaumi, abin da ake ce masa gross domestic product, GDP, to in an auna ya fi na ƙasa ɗaya kamar na Japan misali, za ka haɗa dukkan ƙasashen abin da suke producing bai kai na ƙasar ba. Haka na Germany, haka na Europe. Sai ya zama a zuci sun gamsu cewa wannan shine mahallinsu har a wurin Allah. Tun da aka fi su a wannan, an fi su. Dan Allah, an canja mana ma'aunai ko ba canja ba? Wannan shine ma'aunan da sahabbai suka rayu a kai, da nan suke auna wacce sun ci gaba ko sun ci baya. Yanzu ka ga Sayyidina Umar wannan magana ya zama magana na hankali? Ka ga Sayyidina Usman ko Ali wannan magana? Kar ka manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya kuɗin ƙasan waje bai ke kashewa. Ga fa gwamnatin musulunci an ya kamata ma mu ji a jikinmu saboda soyayyarmu da manzon Allah, ko mu tambaye kan wawan su kwandalaye annabi ya kashe ni, dala ne ko euro ko wani kuɗi misali, saboda son annabi, don mu ji ma shi ma darasi ne ko. Kuɗin ƙasan waje ake kashe a Jaziratul Arab har annabi ya rasu. Daga ƙasar waje ake buga su, kuɗin Rome. Har Abubakar ya rasu, daular musulunci bata ma buga kuɗinta ba. Umaru, har ƙarfin Umaru da gawurta da An yi ittifaki a malaman tarihi, Umaru ya mallaki 1/5 na duniyar da ya rayu a ciki. Amma ba buga kuɗi ba, kuma kuɗin ƙasan waje ake amfani da shi, har ƙarfin tattalin arziki na musulunci a lokacin. Usmanu, daular ta ƙara faɗi, ta fashe, ta abin duniya ya ƙaru, amma kuɗin ƙasan waje. Ali ibn Abi Talib, al-Imam al-Hasan, Muawiya shekara 20, Yazidu ɗansa shekara 3 da watanni, Muawiya na biyu kwana 40, Marwan ɗan Hakam wata 9, Abdulmalki ɗan Marwana sai da hijira ta kai 75, zamaninsa ne sarkin Rum ya aiko masa a guje, ce kai, na ga a wasiƙunka kana kambaba sunan manzanka, manzon mu sallallahu alaihi wasallam, annabi mu, alhamdulillah. Yace to ko ka daina wannan ko ka ga abin da baka so a kuɗaɗen mu, kun san kuɗaɗen mu kuke kashewa. Azuma da ya kira shawarwari, da shawarin sai wani ya bai shawara, Khalid ibn Yazid, yace zaran kai daɗe, yanzu fa ƙarfin tattalin arzikin mu fa a daular musulunci ya fi na kowa a duniya. Lokaci yayi da wannan kafirin za mu wadata gabarinsa, mu buga namu kuɗaɗen na gwamnatin musulunci. Ya ce haka ne aka tace. To amma kuma waɗannan su annabi ya kashe, su ya sani, da su aka yi sadaki, da su aka yanke mana nisabin zakka, da su aka biya, da su ma'aunin dinare 20 da ya ce shine nisabin zakka, dirhami 200, waɗannan su lallan annabi ke magana. Ya za mu yi ranka daɗin mu ɗauko su mu auna nauyinsu? Ai nauyinsu annabi yake nufi, dan da wata ƙasar ne daban da su zai nuna haka ne nauyinsu, sai mu auna nauyin wannan dinar ɗin, nauyinsa mu ma za mu buga. Kaga mun je daidai da nauyin da annabi, wanda annabi ya nuna kenan, haka ne. Haka su ma suna da azurfa, haka aka yi. To jama'a, sai da daula ta je har Banu Umayya ta ana kukan ta lalace, sannan ma aka buga kuɗin musulunci. Kai bai ga maka iya inda duniya ta tsaya ba, da Allah bai faɗa ba. Za ka ce waɗancan duk ba a sa abin da ake bane sa ba yi ba. An bar wani ƙasa ne don ba muhimmin abu bane, an bar wani can baya ne. Don shekara 20 Abdulmalik yana mulki, amma ran da ya mutu ma kuka yake, ce ya laitani lam akun shay'an maskuran, haka yake ta kuka, ina ma ni wani ɗan itace ne a Hijaz ba wanda ya sani. To ƴan uwa, wannan yana nuna mana ashe kenan auna ci gaba a musulunci, musamman ƴan uwa ƴan ɗariƙar Tijjaniya, yana cikin mu ma ciwon ya iso mu yanzu. Zaka ji in a ƙasashen Laraba da ƙasashen musulmi sai ka ji ana wai wanda ya ƙirƙiro allurar rigakafin kaza ba musulmi bane, ba Yahudi ne. Wanda ya ƙirƙiro alluran kaza ba Yahudi ne. Wanda ya ƙirƙiro kimiyya kaza ba Yahudi. Wanda ya ƙirƙiro kimiyya kaza ba Yahudi. Su kan musulmi me ya gudunmawansu na ci gaban al'umman duniya? Kaga an canja mana ma'auni. Mu da annabi ke cewa alqur'anu muqaddamun wa zaidun aksar minka akzal lil qur'ani, ya karɓi tuta ya bashi, ga ma'auni, sai mu zo muna magana allurar rigakafi. Muna da hankali ko? Shi da ya allurar rigakafi kyauta ya raba mana, ba sai muka yi ba. Ha, yanzu don baku da masassaki a gidanku matsala ne? Ya sassaka mana, ba sai ku saya ba? Sai me? Gidanku duk ba baduku, ba makeri, ba mai jimar fata, sai me? Yayi ya sayar mu saya. Ba kuɗi ba, sadaka yi, jinkan al'umma sai. Yan uwa, ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Sai ka ji kullum in an zo aunawa, ƙasashen musulmi su ne ci baya, su ne waɗanda suke da yawan talakawan ƙasashe, su ne masu yawan cin bashi. Sai ne na ɗauka ma'auninmu wajen maganan tsoron Allah ne, wajen akhlaq ne, wajen maganan mahaddata Qur'ani da annabi yana, wajen maganan yawan mahaddata hadisai, yawan maganan wanda suka shiryar da jama'a, suka nuna musu Allah, ba wai suka nuna musu kayan Allah ba. Wannan arnan duka sai dai suna ma kayan Allah dan ba san Allah ba. Wanda ya san Allah shi zai nuna ma Allah, da Allah da wanda ya nuna ma kaya da wanda ya nuna ma mai kaya. Haba jama'a, ko kuma kayan suke da Allah, ba Allah ke da kaya ba? To yaushe za ta sun kai mu duniyan wata? Duk fa kaya ne, ba Allah bane. Ko al'arshi zo kai mu, kaya zo kai mu, ba Allah bane al'arshi, kaya ne, halitta ne na Allah, jiki ne, ba ruhi bane. Sai da auna girma da alfarma da daraja Rabbul Arshil Azim, amma jiki ne yana na jikinsa. So gara mu bambanci tsakanin Allah da kayansa. Ya za ta nuna wa kayan Allah ya fi wanda nuna ma Allah tsada? Kai ma kuma sai ka biya haka, haka ne fa. In kai magana wani na Allah, Misali za ta to ai wannan ku ya shafa, ku musulmi, wanda zai ci kawo ci gaban duniya ake magana da musu akan me? Ai ba ci gaba kaman ka warkar da al'umma, ka yaye musu hijabi, su fahimci wa ya kawo su nan, me ya kawo su nan, daga nan ina za su je. A tsaya kamar yan yawon shaƙatawa suna ta kallace kallace har ajali ya zo. Sai ciwon ya same mu ma yanzu in an zo auna ci gaban Tijjaniya, sai ka ji ana cewa muridai ahadi, mu yan Tijjaniya an bar mu a baya, ba mu da adadin yawan kaza, ba mu da adadin asibitoci, ba mu da jami'o'i, ba mu a yi ta lissafa mana wannan kamar shi kan mu karɓi dariƙa. Dan Allah ƴan uwa, wanne ya samu karɓi wazifa? To yaushe zai zama ma'auni tunda ba shi ya sa mu karɓa ba? Ma'auna da abin da ya kawo mu mana. Waɗanda da ba su san Allah ba su yi ma'arifa, mutum nan yanzu suka yi, shine ma'auni. Wanda ba su karɓi wazifan ba da, mutum nan yanzu suka karɓa, shine ma'auni. Wanda da ba sa jam'i, mutanen banza ne, yan shaye-shaye, suka daina suka dawo da'iran zikiri, nawa ne? Shine ma'auni. Wancan kayan ka a kasuwa ke koma ke nema. Ai ya tashi daga wazifa ya zama ƙungiyar taimakon kai da kai. Daga zarar muka ce ai ƴaƴan ai kishiyoyin mu sauran ƙungiyoyi wanda suke yan wahabiya suna da likitoci guda kaza, suna da asibitoci guda kaza, suna da kaza da kaza, sun ci gaba, yaran su wanda suke scholarship suke karatu a ƙasan waje sun kai kaza, mu kuma duk an daddaku ne, an bar abin a baya, mu ga tarin muridai amma ba a kai su aka suka yi. Subhanallahi alazim. Ai gaba ɗaya ma mun manta ne ya haɗa mu kenan. In dai wannan ya haɗa mu, ai to mu ma wannan kayan mu sai da ake samu su aje kai tsaye, don me za a shigo ta ɗariƙa? Ai ba son duniya ne laifi ba, a'a, mai da addini hanyar cin abincin duniya shine laifi. Kullum Maulana shi na biya mana muƙabalar shedan da Fir'auna da ya je kai masa gaisuwan ban girma, ce ranka ya ranka ne, ranka ne, ranka ne, ce kai ne, a kai da kace ana rabbukum la ala ni, ai ban ta faɗi ba, ni ne ke ta inni akafu la rabbul alamin. To yanzu an sulunta, kai ne ko ni ne? Hal ma'ana salisun, akwai na uku? Mai ce ƙwarai kuwa. Yace wane ne na uku? Mutum da ni da kai da mun ci girma, ɗaya ne babba, ɗaya mataimaki. To waye na uku? Yace akil duniya bi tariqil akhirah, wanda yake neman ya ci duniya ta hanyar lahira. Kaga bai ce wai mai son cin duniya ba. Mai son cin duniya ga duk mun shiga kenan, ai duk muna son mu samu duniya, amma neman ta ta lahira ne kuskure. Addini ya zama instrument na neman abin duniya shine matsala. To yanzu ƙarfin siyasa ya huda kowace al'umma, shi ke da ƙarfin tasiri a duniya. Yanzu ba za a yaƙe ku irin yaƙin da aka muku a Badar ba, ba za a zo Uhudu da Kandak ba, a'a, za a zo a zauna da magabatan ku ne kan teburin shayi a natse, a gaggaisa, a kawo memorandum of understanding, MOU, takarda irin ta fahimtar juna, a sa hannu. Abinda da ko a fagen fama ba a sa ci da sunan yaƙi ba, sai a ci a kan tebur a natse, a gaggaisa da juna, a yi hotuna ta. To shi kenan, alhamdulillah, yanzu an cimma matsaya. Wannan yaƙi ya fi kowanne haɗari. Kuma kuna cikin gari kuna ta manyan mu suna ta gana. To wannan ina kai al'umma a mataki na siyasa na shugabannin ƙasashen duniya haka yake. To shi yasa inda ya rage mana mai tsafta mai tsarki, inda siyasa bai bata ba, shine wannan wuri. Shi yasa Maulana Shehi, Allah saka masa da alheri, kullum yake da nanata mana ɗariƙa ba ƙungiya ba ce, don ƙungiya hanyar siyasa ta nufa, tana nufa hanyar siyasa, ba wani ƙiyam, duk values an rusa su. Don maganan ƙiyam babu shi a siyasa, maslaha ake, interest ake magana, ba maganan values, maslaha kawai. Su ma yan siyasan ba su yi wa kansu ƙarya ba, haka suka ce maslaha ce. Ba permanent enemy, ba permanent friend, akwai permanent interest. Ba masoyi na dindindin, ba maƙiyin da, amma akwai maslaha ta dindindin. Da haka maslaha ita ce ubangiji kenan. A faraita mun ta kaza ilahu hawahu, maslahar kenan. Wa adallahu Allahu ala ilmin. So da haka yana da muhimmanci matuƙa, yan ɗariƙa muna iya haɗa kai mu yi abin da zai mana amfani ba tare da mun ƙungiyantar da ɗariƙa ba, ba tare da mun siyasantar da ɗariƙa ba. Ya zama abin da ya haɗa mu Allah ne zalla, sai salatin annabinsa. Kowa abin da ya iya shine gudunmawansa a ɗariƙa. Malamanmu na Ƙur'ani za su ci gaba da koya mana Ƙur'ani, shi suka iya. Malamanmu na sunna na hadisi za su ci gaba da koya mana hadisi, shi suka iya. Shehunan masu mana tarbiyya, shi za su ci gaba da yi mana. 'Yan siyasanmu da sunan ɗariƙa, sarakunanmu da sunan ɗariƙa, attajirai da 'yan boko da sunan ɗariƙa, su kuma tasu gudunmawa ta wannan ɓangaren ne. Amma ba a zo a yi gaure gaba ɗaya ta zama siyasa, sai a miƙa ta yi ƙarni na 21 muke ciki.
Da haka ba wanda suke da ido na ƙarni na 21. Addini bai san ma ƙarni na 21 kama ba. Allahn jiya shine Allahn yau. Annabin jiya shine annabin yau. Shehu Tijjani bai canja ba, Shehu Ibrahim bai canja ba, su kalifofinsa ga sunan ba su canza ba. Wannan bai canzawa, sawabit ne wannan, ba sa canjawa. Shi ƙarni na shi ne ya canja mana riguna da komai, amma muna da abin da bai canza ba. In za mu je mu nemi abinci, ba da ɗariƙar za mu nema ba. In za mu nemi matsayin siyasa, ba da ɗariƙar za mu nema. Za mu nemi kuɗi da ɗariƙa tsarki ne. In aka ce in ka yi dauɗa a wani waje, nan za ka zo ka yi wanka. Dan Allah, in ka yi dauɗa, in wurin ya zama nan ne wajen dauɗan da'iran wazifan, to ina kuma ka je ka yi wanka? Al'arshi za ku? In dai za mu zo yanzu nan gaba, misali aka ce muka dubi yawan muka ta riƙa tara kuɗi, ba wani abu ba ne inda za a yi da zuciya ɗaya. Amma inda matsalan shedan yake cikin kuɗi ya taru, sai kaga duk wani mukaddamin da ya canza riga ko mota, kace kaga cikin kuɗi yan uwa da suka, wallahi wannan maulidin ba daga ai ba bai sa wani riga ba. Bara ai wata mota ce bikin mai hayaki yake hawa, yanzu kaga ya katar mota zo da bara muka yan uwa an ce ku haɗa ɗari ɗari, gashi ba a mana ko gashi, amma shi yanzu jibe yake hawa. Amma zuwa ya kula ma wace mota ka canja. Amma da fara an fara da za fara lissafawa, ka san haɗawa shi ke kawo lissafi. In an tara dole a lissafa, in an lissafa dole a auna kowa nawa ya samu. Mafitar kowa ya nemo nasa, kowa ya taimaki na kusa da shi. A ne wannan wurin ba wurin neman duniya ba ne, don Allah. Shedan zai ƙawata mana cewa ƙwarai kuwa muna mun kai miliyan 50, in mun tara za mu yi jami'o'i, mu yi bankuna, mu yi kaza, mu yi motocin haya, mu tura yara ɗalibai ƙasa. To sai an gama kowa zai ta wallahi ba ban da gona ba. Abin da ba da al'umma zamanin Usman bin zamanin Abubakar ba kuɗi sosai. Zamanin Umaru akwai kuɗi, amma Umaru ya zare idanu da kuɗin kama a bincike kake. Bai barka kana tsuka yi nishaɗi kai yadda na sha da kake so da kan tsoron mu. Usman na da sanyin hali, kuɗin yayi yawa, sai aka zo aka fara auna nawa na samu. Sai ga yaran da aka haifa annabi ya rasu suna ce sarki musulmi ka raɗa mu gwamna. Dan me ka raɗa wani? Dan me kan an mu ba kan amu yafi mu da ni. To sanyin halinsa sai ga shi son duniyar yasa sai ga sarki musulmi da ranar Allah ran juma rana ya ta yau an kwantar da shi an yanka shi ga Umar. Saboda al'umma ta ci gaba ta tara abin duniyar da ake yi. Ba dai shi ne ci gaban ba? Ina ce shi ne. To gashi an samu. Wanda mai sunansa Usman ibn Maz'un, wanda yake awwalul muhajiri na mautan a Makka, Usman dan Maz'un, wata rana ya shigo fadan manzon Allah. Annabi ya dube shi, zahidi ne matuƙa, rigarsa irin ya mata ɗinkin hannun nan. Sai al'umma suka jinka irin Allah sarki Usman bawan Allah zahidi. Annabi ya dube shi ya gane fuskan mutane. Sai ya ce wai ku kam ya za ku yi nan gaba idan kuka zama abinci kuna cinye plate ake zuba muku wani, ya za ku yi? Lokacin kun ga mai ɗakunan ku gaba ɗaya da zannuwa, wato yana nufin irin katin ɗin da ake sawa a gidaje. Ya za ku yi lokacin? Suka ce kai ya zalla za mu so lokacin ya zo wallahi mu ji daɗi. Ya ce wallahi lokacin zai zo sai kuma kun yi nadama, sai kun yi kuka, sai kun gwammaci yau da kuke cikin yunwa. Ai da ba a taɓa yin kuɗin ba ne sai a ce ba a taɓa ba, gare bana a fara. An yin an ga mai biyo baya. Tun da aka yi haka har yau ba zauna lafiya ba. Kuma da ba kuɗin da ba mai yanka Usman. Ina son tabbatar a wa ma zai nemi a bashi gwamnan, tun da gwamnan yaƙi za ka je ba lalle ka dawo da ranka ba. Mai san duniya zai a bashi komanda yaƙi ne? Yan uwa, don Allah don annabi mu bar abin nan da tsaftansa ta sau gaba ɗaya daman dan gudun duniya da nukranus zati ake yi. Mutum ya inkarin kansa, ya kore kansa, ya nuna bai ma san shi wani ba ne. Amma daga lokacin da ya zama mun saba da neman matsayi a cikin ɗariƙa ko yin amfani da wajen neman matsayin duniya ko wani abu, to wallahi muna cikin haɗari babba. Dan ɗariƙa magajiyar shari'a ce. Shari'a da take wa gado ita ce annabi ce inna wallahi la nuwalli hadha al-amra ahadan yas'alu aw ahadan yahrisu alayhi. Wannan lamari na ba mu naɗa kowa wanda ya roƙa ce a naɗa ni, ba ma naɗa kowa wanda yana kwaɗayin yana so a naɗa shi. In ko magajiya ce ma'auni kenan ai. Ba mu da wani mizan banda mizanin shari'a. Haka shehun mu ya ce fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatruku. Haka yan uwa, mun gode Allah ƙwarai da gaske. Wannan sai mu tsaya a kai. Allah ya ja mana kwanan shi. Muna godiya Allah ba dan irin wannan albarka da Allah ya yi mana na tsawon kwanan Maulana Shehu ba. Irin wannan fitinu in sun taso ba mu sai ya za mu. Shi yayi yaƙin ya haɗa ɗariƙa a ko ina a lungu a ƙasar nan, tun kowa bai santa ba, tun ana Wazkuru iz kuntum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas. Mu duk ba mu ga lokacin ba. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa zakum ɗibata allakum tashkurun. Wannan ayin da mu take, don sahabban kan sun tafi ai. Mu ake ga mu tuna zamanin firimiya da ake ta bin mu, ana bi, ana kakka, ana bi iyayenmu da shanan ɗariƙa, ana bi ko ina ana musu izaya. Ka ce ɗan ɗariƙa ma tsoro kake ji dan takafuna ya takaddafa nasu. Ba maganan fa ka nemi tsaya ce, ka ce ma kai kana yi ka gani. Allah ya rungume mu, ya jibince mu, sannan ya ba kuma sakamakon da za mu yi kenan. To tun lokacin har ta yaɗu ta zama yanzu yayi, kowa yana so ya identify da ɗariƙa saboda girmanta da gawurtanta, kuma suka ba ta kariya inda aka kawo mata hare-hare. Yanzu kuma inda ake so a canja mata alƙibla ko kuma tafiya ko kuma ma'aunai ne, ma'auni na ci gaba a ɗariƙa ko aka sai Allah ya bar mana su don su saita mu a ma'aunin mu. Allah ya mun gode maka, ba abin da za mu ce. Allah ya ja mana kwanan shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Subhanaka wa bihamdika.